Muna gaishe ku da gaisuwar Islama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau ne 4 ga Disamba, hijira shekara 1442. A 'yan uwa 'yan Najeriya, shugabanni da mabiya, kamar yadda bayani ya gabata, 2 ga watan Disamba, babu shakka mun iyar da wannan saƙo da kuma bayanai game da halin da wannan ƙasa take ciki. Muna kuma tunatar da 'yan uwa cewa ni dai mai magana, kamar yadda aka sani, wannan shine fahimta wadda ta fito daga wurina, ba wai wani hukunci ba ne na resignation ko sauka daga mulki na shugaban ƙasar Najeriya. Ba ni da wannan ƙarfi wanda zan iya ba da umarni gare shi ya sauka, face yanayin ƙasanmu da kuma abin da muka lura yana zuwa yana dawowa. Don haka duk wata hanya da wani zai amfani da ita ya ga cewa kaman tilas ne ga shugaban ƙasa ya sauka, wannan fahimta shi ne. Kuma iya abin da muka sani shine, ai muna da masaniya cewa a duk wani wanda aka kawo wanda ake son ya riƙa Najeriya, muna da masaniya quality ɗin shi da matsayin shi, yana da wahala ya kai shugaba Muhammadu Buhari. Kamar yadda ni faɗa, general ne na soja, ya yi yaƙin Biyafara, ya riƙa mukamai daban-daban na minista na petrol na Nigeria, ya yi GCO wurare daban, GOC daban-daban, yana da quality na riƙon ƙasanmu ta Nigeria. Na tabbatar da wannan, kuma ala basirati ne muka yi kira ga ƙasa su zaɓe shi. Kamar yadda na faɗa a cikin jawabi na cewa wannan poison da aka yi mishi wanda ya kai shi asibiti a Ingila sanannen abu ne a Nigeria. Wannan abin shi muka zarga ya kawo rauni da duk abin da ake tunani ga buƙatar da muka yi. Don haka ko yanzu muna nan akan bakanmu da cewa ba wani wanda ya cancanci ya riƙa Najeriya kamar shugaba Muhammadu Buhari a wannan lokaci. 'Yan Najeriya ne suka taru suka zaɓe shi da ƙuri'u masu rinjaye kuma da yawan gaske. Amma fahimta ce da kuma dalilai, babu wata ƙungiya wadda ta zauna ta ba mu shawara ko ta ba mu umarni ko ta tattauna da ni akan fitar da irin tawa fahimta a matsayata na ɗan Najeriya. Kuma duk wata hira da 'yan jaridu a Najeriya da wasu international journalists ba amince ba. Don haka duk wani wanda ke ganin dole sai na interview da shi, ban amince da wannan interview ba. Don haka mu mutane ne a shirye muke, idan muka yi magana aka ga akwai kuskure cikin magana mu, a shirye muke mu karɓi kuskuren mu. A sai dai yana da kyau a riƙa la'akari da lura da fahimta da kuma uzurin da ƙasarmu ta shiga wanda ya jawo mana mu iya ainihin fitowa mu yi wannan tunani. Kuma ina tabbatar wa 'yan Najeriya, in Allah ya yarda, cikin rahama Allah, muna roƙo ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ya baiwa shugaban ƙasa lafiya, ya zaburar da shi wannan challenges da kucece ni ce da maganganu duka da muka yi, manufarmu ya zabura, ya tashi tsaye, ya kawo sauye-sauye a cikin ƙasa, ya ɗauki mataki ta kowace fuska, ya ɗauki mataki a ga cewa an samu zaman lahiya da kuma kwanciyar hankali. Kuma in Allah ya yarda, za mu sake magana da wayanda muka sake turawa fada shugaban ƙasa, su sake komawa su zauna da shi don su ƙara ƙarfafa shi, da kuma roƙon dukkan wani general mai wata siyasa ko siyasar gwamnati, dukkan wani ma'aikaci wanda ke da abin cewa ko abin faɗa, a ba shi dama ya ba da shawara Don ƙasarmu ta zauna lafiya. Muna yi mishi fatan alkhairi, a ba shi dama ya gama sauran tenure ɗin shi da ta rage, domin shi ma wannan magana ce ta damuwa. Ai in shugaban ƙasa ya resign, ya sauka daga shugabancin Najeriya, to wane ne za a ɗora? Ga ka'idan constitution na ƙasa, mataimakin shi zai hau. To ai mataimakin shi ya riƙa Najeriya lokacin da shugaba Muhammadu Buhari ya tafi asibiti. Kafin ya dawo, Allah ɗaya ya tsare, da an sabbaba ruguza mana arewa. Don haka ba wai sha'awar mu ba ne ko jin daɗin mu ba ne ga saukar shugaban ƙasa kai tsaye. Wannan ba abin murna ba ne ko abin jin daɗi, amma dai matsaloli ne irin na damuwa da yanayi da ƙasarmu ta shiga, da jinainai da rayukan al'umma da halin da talakawa mu suke ciki yanzu. Nan gaba wata 6 ba mu san wai wane hali ma talaka zai samu kanshi ba, in an dibi kuɗin man gyaɗa, kuɗin manja, kuɗin shinkafa, kuɗin gero, masara, da rashin kwanciyar hankali, da rashin manoma sun yi noma ba su da 'yanci. Ina tuna shekaran jiya mun dawo da Katsina, kusan ƙauye ya kai biyar a hanyar Jibiya. Duk inda muka zo sai an tare mu, talakawa na suna mana kukan halin da suke ciki na tsoro da rashin kwanciyar hankali da rayuwa. Wannan iyakar shi kenan, damuwa ce kurum irin ta ɗan adam, kuma mu ma ɗiyan adam ne. Don haka muna fata in ci gaban shi da shugabanci ne mafi alkhairi, Allah ya ba shi lafiya, ya karfafe shi, ya kuma ba shi dama ya ƙarasa tenure da aka zaɓe shi saboda ita. In kuma ba alkhairi ba ne, muna roƙon Allah ya juya muna duk abin da ba alkhairi ba, ya tabbatar da alkhairi. Wannan shine saƙonmu. Wallahu a'lam. Sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.